Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, ina mana maraba da sake saduwa a wannan darasin namu wanda muke koyar haɗa circuit, wato darasinmu mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning Arduino, wato darasi ne ko fage ne da za mu koyi yadda ake haɗa electronic circuit ta hanyar amfani da Arduino. A darasinmu da ya gabata dai mun ji abubuwa dama da suka shafi wato mafara, ko mu ce introduction, ko muka ga dama mu ce masa basic. So wannan darasin namu dai darasi ne wanda idan muka mai da hankali insha Allahu za mu ga mun koyi abubuwa dama a cikinsa, domin yana ɗaya daga cikin darussa waɗanda a iya bincike na na gani cewa wannan daga cikin darussa na farko da aka yi cikin harshen Hausa domin koyar da haɗa circuit kuma a sauƙaƙe. Kasance da ni insha Allahu domin mu ga yau abin da za mu koya. A yau a rana ta biyu, wato day two kenan, wanda wannan darasin namu zai ɗauki tsawon kwana 15 muna yin sa, kuma darasinmu na farko shine na rana na farko, wannan kuma shine darasinmu na rana ta biyu. So abubuwan da za mu koya a nan gurin shine, abu na farko za mu ji introduction to Arduino, za mu ji menene shi Arduino, me amfaninsa da kuma sauran waɗansu abubuwa da suka shafe shi. Bayan wannan kuma za mu ji Arduino board description, wato za mu yi bayani akan shi description na wato wannan board ɗin namu da za mu yi amfani da shi da Arduino. Za mu ji wasu sassa sassansa, wasu gaɓoɓi nasa da ya kamata mu san su, domin akwai abubuwa da dama ya kamata a ce dole mutum ya san su, domin da su ne da ilimin su ne zai amfani gurin jone-jonensa, ya haɗa can ya jona can, ya jona wancan sauransu, ya cire wancan, domin in ya fahimce su wannan zai ba shi damar yin wannan abun. Amma idan mutum bai fahimci wannan abun ba, zai zamanto kawai yana yin abun ne bai ma san me yake ba, bai fahimci abin ya yake ba sauransu. Amma ta hanyar sanin wannan insha Allahu mutum zai zamanto ya fahimce su yadda ya kamata. Bayan wannan kuma za mu zo mu ji setting up the Arduino IDE, wato za mu ji ita manhaja da muke amfani da wurin wato ba wa shi Arduino umarnin. Za mu zo mu ga ya ake saita ta kuma waɗansu abubuwa ya kamata mu sani daga dangane ita da kuma sauran abubuwanta. So bayan wannan kuma za mu ji Arduino IDE description, shi ma za mu zo mu yi bayanin wasu sassa sassa na wannan ita manhaja ɗin domin mu fahimce ta, ya ake amfani ta, kuma yaya menene waɗansu bayanai akan waɗansu abubuwa da suka shafe ta. Bayan wannan kuma as usual za mu ji recap, za mu zo mu yi recapping ɗin abin da muka koya, wato za mu yi summarizing, ɗan yi ɗan ta'aliki, bayani kaɗan akan sauran abubuwan da muka koya a cikin wannan darasin namu. So wannan su ne abubuwan da za mu koya a darasi, ko mu ce a rana ta biyu, ta hanyar koyon Arduino. Kuma kada a manta cewa har kullum na sha faɗa cewa idan mutum yana so ya harka haɗa circuit, wato abu ne wanda yake da buƙatar practice, wato ta hanyar gwaje-gwaje yau da kullum, kana gwada yau gwada wannan, gwada wannan, shine zai baka damar fahimtar abubuwan, ba wai ka ta kallon tutorial ba ko kuma ka ta karance karancen abubuwa ba tare da kana gwadawa ba, domin practice made perfect. Kada ka manta dai wannan cikin sauƙi kuma insha Allah zan yi ƙoƙari na yi bayani. Kuma kamar da ke ƙara faɗa kullum cewa wannan introduction ne, wato kamar wani ɗan mafara ce, ɗan wani ɗosana wa mutum zuma ake, domin ka fahimci wannan kai ma sai ka je ƙara bincike aka ta ɓangaren ka domin ka ga ka fahimci abin yadda ya kamata. So ba za a ɓata lokaci ba, kada in cika ku da surutu, bara mu tsunduma cikin darasinmu domin mu ga abubuwan da za mu koya kuma cikin sauƙi insha Allahu. So abu na farko a nan gurin shine wato za mu ji introduction to Arduino, za mu ji me Arduino. So Arduino is an open source electronics platform based on easy to use hardware and software. Wato shi dai idan an ce Arduino, Arduino wato wata manhaja ce ko wani hardware ne. In an ce hardware, wato wata na'ura ce a ko kuma duk wani abin da za mu iya taɓawa mu gani mu gan shi, wato mu gan shi kuma taɓa shi, wannan shine hardware a cikin sauƙi kenan, a sauƙin harshe kenan. To ita ma wannan Arduino ɗin wannan kamar hardware ce wacce take da kuma software. Software shine manhaja. Wato tana da software kuma tana da manhaja, wato akwai manhaja sannan kuma akwai wato wata na'ura kenan wacce za mu iya gani mu taɓa ta. Dama software kuma su kuma abubuwa ne da muke gani amma me ba za mu iya taɓa su ba. Misali kamar manhajoji da muke da su na wayoyinmu, akwai game, akwai chatting da muke da sauransu haka, duk waɗannan abubuwa manhajoji ne, amma me iyakaci sai dai mu gan su, ba za mu iya taɓa su ba. Su kuma hardware su ne misali kamar wayanmu, kamar su mouse ɗinmu, keyboard da sauran abubuwa, waɗannan su ne hardware kenan.
So wannan kenan, kada mu shiga wani ɓangare daban, kada kuma mu zo mu ɗan samu ɗan tangarɗa gurin fahimtar abubuwan. So wannan shine a taƙaice. To ita wannan Arduino ɗin open source ce. Idan an ce abu open source, wato abu ne wanda za mu iya sauya fasalinsa, za mu iya sanya masa wato wani umarni daban wanda me ba wai umarni ne guda ɗaya takamaimai da zai mana aiki akai ba. Misali shine za mu iya sanya masa ya mana abu, wato ya mana, ko mu ce, let's say misali mu ce ya buɗe mana ƙofa, sannan kuma za mu iya ce mai ya zo rufe mana wannan ƙofar. Kuma at the same time za mu ba shi umarni mu ce in ga fuskar wane, wannan shine wane, in ka ga kaza, wannan shine wane. Wannan shine me ma'ana ta me open source. Abu ne wanda me ba wai guri ɗaya zai iya aiki ba, za mu iya sauya masa fasali daban-daban domin me ya mana abin da muke buƙata a duk sanda muke so ya mana wani aiki daban. So amma me nan gurin mu kula, open source electronic ne shi, wato electronic ne shi wanda yake amfani da me wutar lantarki kenan, kuma yake amfani da kayan wuta kenan. So wannan shine ma'ana ta wato Arduino cikin sauƙi kenan. Sai kuma abu na gaba da za mu ji a nan shine wato importance. Mun ce importance, wato amfani kenan ko kuma muhimmanci na shi Arduino. So Arduino dai is widely used for prototyping and creating electronic project. A nan gurin shi dai wato Arduino yana da matuƙar muhimmanci sosai, wanda ana amfani shi ne ɓangaren wato sarrafe-sarrafe ko gwaje-gwajen abubuwa da dama da suka shafi wato project ɗinmu na electronics misali. Sai wannan shine kamar mu ce home automation. Automation dai tuni daman na yi bayaninsa a darasinmu da ya gabata akan menene shi, ma'anarsa da sauran abubuwa da suka shafe shi. Misalin wannan shine kamar a ce a ƙwai a gida ko a ɗaki, mutum baya so dinga tashi yana kunna yana kashewa, mutum zai iya amfani da wasu manhajoji, wani tsari na hanyar sarrafa ita Arduino domin ganin cewa an sauya fasali na umarnin wannan wato abun. Za mu iya cewa kawai kana zuwa ka ce ƙwai kunna, sai ya kunna, ko ka ce ƙwai kashe, sai ya kashe. Ko kuma ka dama misali da ka ɗauko wayarka ka danna ta wayarka ka kunna shi, kunna fanka, ka kunna TV, duk ta me hanyar wayarka, amma me ta hanyar amfani da Arduino. Sannan kuma a nan akwai wata kalma da ya kamata mu santa a nan gurin, domin as an engineer ya kamata a ce mutum ya fahimce ta kuma ya san amfaninta, wato ita ce prototyping. Prototype, ko ka ce prototype ko kuma prototyping kenan, wannan za mu ji ya zamanto wani verb kenan ko. So amma me a nan gurin prototype wato kamar nau'i ne na wani abu da za mu samar domin gwada shin mu ga wannan abun zai mana aiki ko kuma yaya zai kasance bayan mun sarrafa shi. To wannan a stage ɗin da muke gwada wannan abun shi ake da prototype kenan. So wannan shine dai introduction na wato na Arduino, ma'anarsa da kuma wato muhimmancinsa da yake da shi. So sai abu na gaba da za mu ji shine Arduino board description, wato za mu ji bayanai akan wasu sassa da kuma wasu gaɓoɓi na shi Arduino. A nan gurin ya kamata mu fara ma sanin yaya sura da siffa ta Arduino take. Wannan shine dai yadda Arduino yake. Zamu ma ta cewa Arduino, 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 Arduino. So wanda bai san shi ba, wannan shine nau'i samfuri na shi Arduino ɗin, ga yadda yake da kuma wasu abubuwa da suka ɗan shafe shi kenan. Abu na gaba shine za mu ga cable ɗin, wato ita wayar da muke amfani da wurin jona shi a ita kwamfutar mu. Dama mun faɗa cewa shi Arduino yana aiki ne ko mu ce hardware ne. Farko hardware mun faɗa abin da aka gani ka taɓa shi. So a nan kowa ya ga wannan ya san abu ne gashi nan wanda ake iya taɓa shi kuma kowa yana ganin sa, ga baƙi-baƙi nan, ga bulu-bulun nan, ga fari-fari, ga kuma wasu kaloli da suke jikinsa. So wannan shi muke amfani, za mu jona cikin kwamfutar mu, da mun jona sai kuma mu je mu ba shi umarni. Amma mu sani ba kai tsaye za ka jona shi ba, a'a, akwai wasu abubuwa aloli daban-daban, wato kamar ita manhaja software ɗin kenan da take aiki da shi ita wannan Arduino domin a bata umarni a tura zuwa ga wannan Arduino namu. So a nan gurin abu na gaba da za mu ji a cikin dai description namu na board ɗinmu shine dai za mu ga block diagram na shi Arduino Uno ɗinmu. Arduino Uno shine ɗaya daga cikin wato muhimmai, ko mu ce ɗaya daga cikin shahararren nau'i na board a cikin family ko zuri'a na shi Arduino. Za mu ga board ɗin kala-kala ne, akwai nano, akwai kaza, akwai kaza, but amma Uno shine the most used one wanda aka fi amfani da shi, kuma ya fi zamantowa mafi shahara kenan. A nan gurin abin da ya kamata mu sani shine wato akwai abubuwa a nan gurin. Misali kamar yadda muna ganin wannan ɓangaren namu shine input and output port, wato su ne gaɓoɓi, wasu ɓuloli, wasu ɓangarora da ake sanya Wato suke zamantowa su ne input, wato wani gurin sanyawa ko kuma gurin fitar da waɗansu nau'i na wutar lantarki da muke buƙata a cikin Arduino ɗinmu, wanda zamu zo mu ga nan gaba ya suke sauran yadda suke a zahiri. Wannan kamar wani block diagram ne. Wannan kuma shine ɓangaren microcontroller, wanda microcontroller a nan gurin shine Atmega, shine 328P. Wato wannan shine kamar ƙwaƙwalwa, ba ma kamar ba, shine ƙwaƙwalwa ta shi wannan Arduino ɗin namu. Sannan wannan kuma su ma input and output port ne a jikin Arduino ɗin namu. Sannan kuma wannan shine DC in, wato gurin sanya wutar lantarki ta DC, wato direct current shine daman DC, tuni mun yi bayanin wannan a darasinmu da ya gabata. Nan kuma gurin USB da za mu jona kuma mu jona ta zuwa ga kwamfutar mu domin mu tura mai saƙo zuwa gare shi. Daman da mun tura saƙon namu zai shigo cikin wannan ƙwaƙwalwar tamu da Arduino ɗin mu, a microcontroller tamu kenan, zai zamanto ya zauna a gurin. Wannan kuma shine ɓangaren power circuit da yake controlling ɗin ita zagayawa da kuma kewayawa ta wuta cikin shi wannan board namu, wanda kuma shine USB, TTL da sauran abubuwa. Wannan da shine block diagram na shi Arduino ɗinmu. Nan kuma mu gan shi mu ɗan san yadda abubuwan suke. Kuma mu je mu ga yadda haƙiƙanin sa take a cikin wato board ɗinmu kenan, duk wani ɓangarora da suka shafi shi Arduino ɗin. So wannan shine dai Arduino ɗin namu, wanda a nan gurin ga duk wani description da ya kamata mu gani daga wato wancan ɗazu mun nuna na wato shi kansa a wato shi block diagram ɗin Arduino ɗin kenan. Amma a nan gurin kuma gashi yadda yake a surarsa da kuma duk waɗansu abubuwa ya kamata a ce mun gane ko mun fahimce su a kai. So a nan gurin da muke gani za mu ga cewa kamar ɗazu dai nan gurin daga nan zuwa nan gurin shine mai digital in and output. Wato wannan su ne digital me suke fitar da mai in and output na ɓangaren mai digital kenan. Sannan nan ƙasa kuma shi ma mai analog input ne. Shi kuma nan analog da digital akwai bambanci. In an ce digital, akwai wasu wato aloyi, wasu sensors, wasu misali component ko modules da suke aiki da mai wato digital kenan. Kuma muka zo kansu insha Allahu za mu gansu, misali kamar su LED ɓangare ne na digital misali da sauransu. To nan ɓangaren output, I mean analog, shi ma akwai ɓangaren wasu modules da suke ko mu ce sensors da suke aiki da analog input ɗin namu a nan da sauransu. Wannan su ne ɓangaren analog kenan. Nan ɓangaren ma su ne ɓangaren analog daga 0 zuwa me 13. Za mu ga 0, 1, 2, 3, 4, 7 kaza 8 zuwa har zuwa 13 da ɓangaren digital I da kuma O, wato input and output kenan. Nan kuma za mu ga cewa daga A0, A1, A2, A3 har zuwa A5 su ne ɓangaren analog input ɗinmu kenan. So wannan kenan. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani a ɓangaren nan su ne za mu ga cewa wannan 3.3 volt regulator ne wannan abin namu kenan. Shi kuma regulator abu ne kamar mai kula da shiga na wuta na lantarki, yake kamar regularizing ɗinta, yake ɗan sanin ya ya kamata shiga da sauran abubuwa haka. Wannan shi ne. Sai kuma wannan ɓangaren namu shine DC barrel jack, wato gurin sanya wutan mu ta DC idan mu bi misali mun gama aikin mu muna son wani abu haka, ya danganta dai shine. Wannan kuma shine ɓangaren USB port ɗinmu, wato USB connector kenan, shine a nan ɓangaren namu da kuma sauran waɗansu abubuwa. Wannan kuma dama shine ɓangaren wato microcontroller ɗinmu, kamar faɗa cewa Atmega 328P, wato shine ƙwaƙwalwa ta wannan board ɗin namu na Arduino, wanda duk wani saƙo da muka turo muka ba da umarni cikin nan yake shigowa ya zamanto ya taru, ya aka adana shi a cikin wannan gurin, sai kuma yi abin da muke so ya mana don abubuwa. So wannan su ne dai description na ita wato Arduino board ɗinmu da wasu siffofi da abubuwa kamar duk mun sani na Arduino. Waɗannan wasu gaɓɓa mai wanda insha Allah cikin darasin a hankali a hankali muka bi kansu za mu zo mu bayani a kansu. Amma dai waɗannan mu sani su ne muhimmai na fara, duk muhimmai ne, amma waɗannan su ne wato kamar basics da ya kamata a ce mutum ya san su daga ɓangaren digital input da output, da kuma ɓangaren output na analog da input, da kuma ɓangare na wato DC barrel ɗin namu, jack ɗin nan, kuma USB connector ɗinmu da kuma waɗansu abubuwa haka da kamata mu sani. Wannan kuma shi ma ya kamata mu san shi, shine built-in LED, wato LED ne shi kuma wannan light emitting diode ne, wato ƙwai kenan, wanda shi a jikin Arduino yake zuwa, kuma majority na kasancewa ne a pin 10, wanda insha Allah muka gaba za mu zo mu bayani akan irin waɗannan abubuwa suka shafi Arduino ɗin namu insha Allah, kuma fahimce su yadda ya kamata. Domin ka ce za mu yi su lokaci guda, ba lallai ne mutum ya zamanto ya fahimce su, ya gane su ko ya kiyaye su ba a lokaci guda. Amma in muka ɗauke su a hankali a hankali, sai ga mutum ya fahimce su kuma ya riƙe su, ya gane su yadda suke aiki da sauran abubuwa da suka shafe su. So wannan dai shine abu na gaba kuma mu je mu ji shine setting up the Arduino IDE. Idan an ce IDE, wato ana nufin Integrated Development Environment, wato shi wani fili ne.
Da ko mu ce wani shafi ne da inda mutum a nan zai je ya zuba duk wani umarni da yake da buƙata yi. Domin mun san cewa Arduino, kuma na faɗa farko cewa ana mai programming ne, wato ana programming ɗinsa ne, ana wato sauko mu ce ana tsara mai zubin ƙwaƙwalwarsa ne, ko duk wani umarni da muke so mu zuba za mu tsara shi a cikin ita wannan IDE ne na Arduino, wato Arduino Integrated Development Environment, wadda manhaja ce da ita muke amfani gurin rubutawa da kuma wato ɗora umarnin da muke so mu turawa Arduino. Wannan shine kamar hoto na ita wannan IDE ɗin, gashi ne take da sauransu. Za mu ga cewa ga ta nan, wannan ita ce kamar nan, gashi nan fara da blue da sauran abubuwa haka a cikin ta nan haka take, wanda ita ce official Arduino IDE, wato wacce da ita ake amfani gurin wato rubutu da kuma ba da umarni da kuma ɗorawa na wannan umarnin da muka yi zuwa ga shi wannan Arduino board ɗin namu. So wannan shine dai ma'ana da kuma yadda abin yake. So abu na gaba da mu ji a nan gurin shine za mu ga steps of installing the Arduino IDE, wato matakai da hanyoyi da ake bi wurin installing ɗin ita wannan manhaja ta Arduino ɗin nan. Shin ya ake installing ɗinta, yaya ake amfani ita da sauran abubuwa. So insha Allahu za mu je yanzu domin ga yadda abin yake in real life, domin ku fahimci yadda abin yake, yadda ake installing ɗinta da kuma sauran abubuwa da suka shafe ta. So a nan gurin tun da na ɗauko nawa na Windows ne, ina da 64 bit kuma Windows 10, ko zan yi double clicking. Da na double clicking zai ban dama ya verifying. To gashi nan gurin. So nan zai tambaye ni ne shin na agreeing waye bla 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 sauransu. Zan sa kawai agree. Zan zo kaza kaza, nan sai ka sa only for me, Injiniya Ƙani, wanda shine kamar wani ɗina, kamar ɓangare na system ɗina kenan misali, tunda mutum zai iya buɗe user guda biyu a kanta. So nan user na kawai shine Injiniya Ƙani. So sai in danna akan wannan ya zamanta only me. Idan kuma kana da misali user biyu ne akai, zaka danna for anyone who uses this computer, sai ka danna all user, ka danna shi haka, sai ka tafi next. In wannan ne ma ka danna shi, sai ka zo nan gurin ka sa next. Da ka next ɗin nan naka zai tambaye ka bla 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 sauransu, sai ka danna install. To tunda ni na riga na installing, nan ba sai na yi installing ba domin mu saving time, kuma ba sai na ƙara wani abu haka ba. A nan tunda na riga na installing, amma ku tunda ba ku installing ba, ku danna wannan install ɗin ne, kuna dannawa zai je fara installing, kuma shikenan. Turancin da ku gani a gurin ba wani abu ne ba, kawai za ka danna done ne da sauran abubuwa ko finish, shikenan kawai za ta gama installing. So nan gurin zan danna cancel ne tunda na riga ni na install kamar na faɗa farko. Amma yanzu zan je zan buɗe a IDE tawa. So bayan mun gama installation ɗin ita Arduino IDE ɗinmu, za mu zo nan ga symbol ɗinta nan gurin, zan yi double clicking. In na double clicking za ta buɗe min cikinta, zan ga yadda abin yake nan, gashi tana loading da kuma duk waɗansu abubuwa take da sauransu. So wannan kuma haka ta nuna muku bayan kun gama install ɗinta. So bayan kun gama, yanzu nan gurin gashi nan za ta zo, wannan shine IDE namu, ga yadda yake cikinsa. Dan a nan mutum zai zo ya rubuce rubucensa, waye kaza kaza ɗinka da sauran abubuwa, duk a nan mutum zai zo ya rubutunsa. Bayan ka gama rubutunka sai kuma ka zo ka ga waɗansu abubuwa. So a nan gurin za mu zo mu ga bayani akan waɗansu daga cikin features ɗinta, wato waɗansu description ɗinta, domin mu san ya take, ya ma ake tura code ɗin zuwa ga ita Arduino ɗin da sauran board ɗin nata da sauran abubuwa. So a nan gurin za ka zo ka danna, bayan ka gama rubutunka za ka danna wannan na farkon nan wanda shine verifying. Wato bayan na yi rubutu yanzu, to zan danna wannan, za ta tabbata ta tace, ta shiga ta kutse, ta duba wasu abubuwa ga shin wannan code ɗin da na rubuta daidai ne, akwai mistake ko ba mistake, shin babu gyara ko babu gyara, ya yi daidai bai daidai ba. Ina danna wannan zai min verifying. Bayan na gama verifying ɗin, na danna wannan alamar good ɗin nan kenan, sai danna alamar arrow ɗin nan. Shi kuma alamar arrow ɗin tana nufin upload, wato da kana danna shi ka ɗauki code ɗin nan da ka rubuta da tura shi zuwa ƙwaƙwalwa ta wannan Arduino ɗin namu, wato shine muka ce me Atmega 328P kenan, wannan shine number ɗinsa. To za ta tura shi zuwa cikin wannan wato Atmega nan namu. Sai kuma wannan amfani shine ɓangaren new, wato sabon shafi. Idan ka buɗe sabon wannan shafin misali, ina danna shi zai ta buɗe min sabo. Shi kuma wannan open, wato idan ina son buɗe wani program da na rubuta, wani coding da na yi, zan danna wannan ya buɗe min shi. Idan kuma ina son in save ɗin, misali na yi rubutu na rubuta abubuwa na sauran kaza kaza da sauransu, sai in danna alamar wannan save ɗin nan, shine zai adana wannan abin na rubuta. Kuma nan gurin za mu zo, idan ka danna file ɗin akwai wasu options a gurin. Shi ma ka san sabon shafi ka danna Control N. In naka buɗe sabon wani abu da ka yi aiki da shi ba, misali ka ɗan yi wani aiki kafin wannan aikin kake kai misali, sai ka danna Control O ɗin nan zai buɗe ma shi, ko kuma open recent, ko kuma sketchbook, Akwai misali abubuwa sauransu a gurin shi ma ka danna kan su gani. Sannan kuma examples, irin kana so ga misalai, ga basic, misali in ka nan basic, misali basic digital analog communication, bla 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 bla, sauransu. Danna misalai ne in ka so gani, duk an da gansu, close da sauran abubuwa. Wannan shine ɓangaren wannan kenan. Ɓangaren edit shi ma gashi nan misalai, akwai undo, akwai copy from, copy as HTML, paste, select all, bla bla da sauransu. Wannan kenan. Sai ka wannan ɓangaren sketch, shi ma akwai abubuwa, misali verify, upload, upload using programmer, export, compile binary, bla bla sauransu. Duk wannan abubuwa ne suka su. Da kuma ɓangaren tools, nan ma gashi nan auto format, sketch, bla bla sauransu. Amma a nan gurin akwai abin da yake muhimmanci mu sani. Idan ka jona shi board ɗinka, misali let's say a Arduino Uno, in kana jona shi ta ɓangaren amfani da USB, sai ka zo nan gurin za ga board, a board ɗinka nan gashi nan. Misali zaka zaɓi kalar na board ɗinka, ga mai Arduino Uno akai yake ma nan faɗa ma shine mafi shahara. Duk nan mai Arduino board ne, ga su nan kala kala. Mun faɗa cewa suna nau'i kala kala, ga su nan, ga Uno, Arduino Yun, Uno da kaza kaza, Nano, Mega, Mega ADK, Leonardo, Leonardo ETH, Micro, SY bla bla, Mini, Ethernet, Flow, Pure, BT, ga su nan. Duk wannan me nau'i ne na Arduino. Amma me wannan Arduino Uno shi ɗaya daga cikin shahararre na zuri'a na Arduino kenan. Wannan kenan. Sai ka wannan ɓangaren port, shi kuma port ɗinka ya danganta. Ni nan a nawa COM 9 ne kasance min, amma me na wani ya zamantowa 3, 4, 5, it depend da yanayin computer ka da sauran abubuwa haka. So wannan dai su ne wasu daga cikin features na Arduino ita IDE, wato Integrated Development Environment kenan na ita Arduino kenan. So wannan su ne abin da ya kamata mu ɗan sani akai yanzu, amma insha Allah nan gaba za mu zo mu a hankali a hankali mu ga sauran bayani. Sai kuma abin da ya kamata mu ƙara sani a nan gurin shine ita ɓangaren wato serial monitor kenan, wanda shi kuma serial monitor abu ne kamar wacce take mana displaying ɗin, take bayyana mana duk wani abu da muka yi, misali mun yi inputting data ne ko wani output ɗinmu ko kuma wasu abubuwa haka da a nan za mu zo mu gani. Amma kamar na faɗa, insha Allah cewa a hankali a hankali za mu zo mu gan su ɗaya bayan ɗaya don mu fahimci yadda suke aiki da kuma sauran wasu abubuwa da suka shafe su. So wannan shine dai ita installation ɗin Arduino IDE da kuma wasu abubuwa da ya kamata a ce mun sani a dangane ita Arduino IDE ɗin kenan. So congratulations. Wannan shine a ƙarshen darasinmu na yau, wanda muka ji mun koyi abubuwa dama kan ita Arduino ɗin, tun daga kan board ɗin, software ɗin, waɗansu abubuwa suka shafe ta da muka yi bayani a cikinta. So a kada ku manta dai, sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani, kuma ina mana fatan alkhairi da fatan mun koyi darasa da dama kuma mun ji daɗin wannan darasin namu. Kasance da ni a darasi na gaba insha Allah, wanda za mu zo mu ji sauran abubuwa suka shafi Arduino. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.